الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana, kun ji irin gudunmawar da Mashiɗa ta bayar, duk da tana gidan mulki, tana gidan sarauta, tana gidan Fir'auna, amma ba ta ɓoye imaninta ba. Ta ba da gudunmawa domin tabbatar da addinin Musulunci. To yaya waɗanda ake kira su taimaka wa addini da rayuwarsu da dukiyarsu suke? Ku duba yadda ta zaɓi Allah, ta zaɓi mutuwa da shahada akan zama na duniya. Da haka mu ba da gudunmawa an nema, mu taimaka addini sirran wa jaharan, sarari da ɓoye. Duk inda kake Allah ya sani, wa ma tafa'alu min khairin ya alamuhullah. Amma wani ya fi fifita wani a kabilansa ko wani al'adansa ko wani abu dai na duniya, ba irin wannan. Mashiɗa ta ba mu darasi. Don haka Sayyida Asiya tana gani sai ta ga mala'iku suna sauka, suna marhaban lale da Mashiɗa. To saukan mala'ikun nan, yadda ta gansu ya ba ta mamaki, ya ƙara mata ainihin ƙarfin imani. Ita ma Asiya nan da nan da ta ga haka, ta ga mala'iku masu daraja masu girma suna yi wa Mashiɗa lale lale, ita ma sai ta ɗaga hannu ta ce, "Rabbi ibnili indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi." Ya Ubangiji, ni ma yadda ka karɓi Mashiɗa, mala'iku suka yi mata sauka na alheri, suka yi mata karɓa na alheri, Allah ni ma na roƙonka, Allah ka gina min gida aljanna, Allah ka kuɓutar da ni daga sharrin Fir'auna da wannan mummunan aiki nasa da wannan mummunan addini. Fir'auna ya kai cewa ana rabbukumul a'la, ya ce shine Ubangiji maɗaukaki. Kai har ma ya kai ga yayi inkarin ba Allah, wa ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san muku wani Ubangiji ba sai ni. Allah ka tsare mu. Amma kun ga Musa alaihi salam da Allah ya kaddara ya rayu, kun ga hikiman da Allah ya kulla auren Fir'auna da Asiya ko, yadda har aka zo aka reni Annabi Musa, lokacin kuma da ake kashe yara, an kashe yara mutum 12,000, amma Allah ya tsere da shi. Duk abu iza arada qudiyal murad, in Allah yana son abu to dole abun nan ko an yadda ko ba a yadda ba abun ya faru. Kun ga darasin da muka samu. Kuma mace duk inda take, in dai ta samu tarbiyya a gida, ta zama mutumiyar kirki nagari, to a duk inda take ba za ta lalace ba, kuma ba za ta yi ha'inci ba, kuma ba za ta yi cuta ba. Don haka kun ga mata, ku duba, ita ma sai Allah ya karɓi wannan addu'anta, aka ce an baki aljanna, an sa miki, an gina miki gida aljanna. Shi ma ta ce ya fi nan, ta ce ita ba za ta iya haƙuri yadda yake kashe mutanen kirki ba, yadda yake hatta ma shi gashi mai yi masa hidima, mai taimakawa a gida, ya kashe ta. Kuma gaskiya ya kai mal'un, har ma ta kira shi da mal'un. Mutane nawa ne ka kashe waɗanda suke bayan Allah nagari, Allah ya azurta ka, kuma ka zo kana cutar da waɗanda suka zaɓe shi. Gaskiya wannan ɗabi'a naka ba shi da kyau. Don haka an baka daina ba, gaskiya ba za mu zauna ba tare. Hankalinsa ya tashi, nan da nan ya tara fadawa da wazirai. To kun ga fa abu kuma yana nema ya gagare mu. Musa ya ɓata mutane a cikin ƙasa da a sabon addininsa, ya ce akwai wani rabbus samawati wal ardi. Ku duba kuma yadda abin har ya shiga cikin gidana. Ku duba Mashiɗa, Yadda ta yi imani da shi. Ku ji abin da matana ma take faɗa a kaina, ni ne mal'un. Me kuka ba mu shawara? Suka ce gaskiya mu shawaran mu ka kashe ta, don an baka kashe ta ba, ka san ana sauraron ta, kuma tana da hikima, tana da zalaka, gaskiya za ta mai da mutanenka gaba ɗaya su rena ka kuma su yadda da matsayinka. Sai kawai sai karɓi shawararsu, kamar yadda ya shirya wa Mashiɗa wani akwati na ainihin na wuta, haka ya shirya wa Sayyida Asiya. Don haka dan me ko dai ki yadda ni ne Allah? Ta ce rabbi rabbus samawati wal ard, ubangiji na ubangijin sama da ƙasa, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. Ya ce a kashe ta. Ana jefa ta a cikin wannan akwati na ƙarfe ne ba, da kuma wuta ganga ganga. Kawai mala'iku, ma'an ce hadda mala'ika Jibrilu ma suka zo suka karɓe ta, kuma ma ya yi mata albishiri, muna miki albishir kina cikin aljanna, kuma Allah zai ɗaura muku aure da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata, ku duba wannan cikawa na alkhairi, yadda ta zama ta yadda da Allah, ta kuma yadda ta rabu da gidan sarauta, ta yadda ta rabu da duk abin da ta mallaka a duniya, saboda ta samu saduwa da Allah lami lafiya. To kuma ku gyara tsakaninku da Allah, mu ma maza mu gyara tsakaninmu da Allah. Shi yasa shi Fir'auna ya ƙaduma ƙaumu, shine kwamandan yaƙi na shiga wuta, yana gaba suna bin sa jama'ansa ranar tashin alkiyama. Fa awradahum nar fa bi'sa wurdul mawrud. Allah ya ce shigar da su wuta, tir da mashiga da za su shiga. Ita kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya mata masauki tare da manzan Allah. To kun ga anan fa la taziru waziratin wuzira ukhra, ba wata rai da za ta ɗauki laifin wata rai. Da zamanta da Fir'auna da yake ya ce shine Allah, da ya kamata ba yadda za a yi Allah ya bata aljanna. Amma ita mace matar kirki ne, mai faɗan gaskiya, mai yadda da gaskiya, mai aiki da gaskiya. To ke ma a cikin gida zamanki da mijinki ki zama mai gaskiya. In kika zama mai gaskiya mai da'a, to Allah sai ya saki aljanna. Idan shi mijin ne baya miki mutunci, baya miki adalci, yana cutar da ke, yana cin amananki, baya tsare mutuncinki, to kin ga ke Allah zai miki tukuici, saboda kin bi Allah, kin bi manzon Allah, kin bi aure, to kin yi ibada, yar aljanna ce. Amma in shine ya zama mutumin kirki, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, ga wajen zama, ya saya miki magani, ya ɗauki nauyin 'ya'yanki, ya ɗauki ɗawainiyanki, amma kina cin mutuncinsa, kina zaginsa, kina walakanta shi, kina tozarta shi, to kin ga shi za a ba shi ladan ciyarwa da riƙe ki aljanna. Ke kuma cin mutunci da cin amana da walakanci da walakanci da abin da kika yi masa, sai zama an haɗa ke ma a Fir'auna wa Ƙaruna wa Haman. Allah ka tsare mu. To 'yan mata, ai ya ku mata iyayenmu, kun ji abin da ya sa annabi ya ce kamula minar rija kasir walam yakmul minan nisa'a illa arba. Maza sun samu 100 cikin 100, amma mata huɗu ne kacal suka samu nawa? 100 cikin 100. A ciki akwai Asiya. Kun ga yadda imaninta, kun ga ƙarfin imaninta, kun da yadda ta yi mana aiki har shiga gida, shiganta gidan Fir'auna, girman annabi Musa, aiko annabi Musa, ta shiga cikin Bani Isra'ila. An ce lokacin da annabi Musa ya zo fitar da Bani Isra'ila, sama da kusan mutum miliyan, rabin miliyan suka fita tare. Shi kuma Fir'auna aka halakar da shi a cikin ruwa ma. Lokacin da suka fita ma sai ya ji labarin ai sun fita, ya ce ‘yan kaɗan ne za mu same su. Lokacin da gari ya waye, Fir'auna ya bi annabi Musa, su annabi Musa sun kusa ruwan Maliya, sai mutanensa suka ce ga inna la mudrakun, za fa a riske mu, za a riske mu. Annabi Musa ce ina inna ma iya rabbi, muna tare da Allah, ba za su same mu ba. Yana zuwa bakin ruwan nan kawai Allah ya ce da ki sanda, yana dukan sanda kawai Allah ya kuɓutar da shi da mutanensa. Fir'auna da ya zo shi ma ya ce bari ya bi annabi Musa. Lokacin da annabi Musa ya tsallaka ya ga hanya tana buɗe ba a ainihin rufe ta ba, sai tambayi Allah, Allah gashi zai biyo mu. Allah ya ce wa turkul bahara rahawa, kamar kogi yadda yake.
Haka karkada mu. Innahum jundun mughraqun, ai za a garkame su ne, ma'ana za a dulmiyar da su, za a halaka su. Ku duba, ya fita yana jin tsoro kar ya biyo shi, ya ce a watrukul bahra rahawa. Za haka addini ba mai rusa shi, ka bar addini ya ci gaba ko kai ka rushe a manta da kai. Allah ka ba mu imani irin na Asiya. Allah mu ma kai mana baiwan aljanna da bijudika wa karamika wa ihsanik. To mata, ga aiki fa a gabanku. Yanzu kuma za mu je kisan matan nan da ake kiranta Balkisu, matar Annabi Suleiman. Daga ƙarshe sai mun haɗu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.